Mu dawo mu yi dinner, mu cashe.
Iye, ku dawo ku yi me?
Mu dawo mu yi dinner, mu cashe.
Ku ta me?
Mu cashe.
Wato ku dawo ku yi me ma kake cewa?
Mu dawo mu yi dinner, mu cashe.
Wani kai mai nasara ce, kaga dai auren ku ya kusa da Dr. Asiya, da haka ya kamata ka tashi ka je gurin tafiyar mana.
Kan ba nan da sai rage bane.
Ina tunanin haka, kwana 9 ne ya rage.
A haƙura mana kawai, idan ta zo shikenan.
A haƙurar kuma sai ta zo.
Hani, an taɓa aure ba zance?
To ni ma dai abin da nake gani kenan, saboda in baka ji ba baka kyauta ba, da haka ya kamata ka ji.
Na ji, za mu je.
To shine bayani dai.
Amma ba yanzu ba, sai zuwa anjima.
Eh to, ko zuwa anjiman ne ma dai ai normal ne, amma fa in zaka je ka je kai kaɗai, kakka je da Maryam.
A'a, tare za mu je wallahi.
A'a, tare da Maryam kuma a gaskiya bai kamata ka je da ita ba, saboda kila akwai wani kallon soyayya da Asiya za ta yi maka.
Ba na son irin wannan kallon.
Za ka so. Ka je ka gani, za ka so.
To ni ma dai abin da nake gani kenan, na haka ya kamata dai ka je kai kaɗai.
Jesus!